Fatima Mai Zogale suna ne da ya karaɗe shafukan sada zumunta, kuma hakan baya rasa nasaba da waƙar nan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi mata mai suna Fatima Mai Zogale.
Fatima Mai Zogale.
Fati, Fatima, Fati a dangare.
Kin wuce ai daƙile.
Fati, Fatima, Fati a dangare.
Fatima Mai Zogale matashiya ce da ke aikin sayar da zogale ƙarƙashin uwar ɗakinta Aisha Mai Zogale. Wannan waƙa da mawaƙi Rara ya yi mata ta bar baya da ƙura, duk da cewar kyautatawar da Fatima Mai Zogale ta yi masa ita ce ta sanya shi yi mata wannan waƙa, amma ta janyo rabuwar kai tsakaninta da uwar ɗakinta, wato Aisha Mai Zogale, bisa dalilinta na cewa ita ce mai wurin sana'ar, amma ba a saka sunanta a waƙar ba, kuma ba a tuntuɓe ta ba kafin a yi waƙar.
Waye umarce ni da na yi haka? Na ce wallahi ban san za a yi haka ba a wurin zogale, amma mun gode saboda wannan ci gabanmu ne da ni da ke, dan darajar zogale ya tashi wallahi. Sai ta ce mun to ni yanzu kin yi saba da ki da kira ni a waya mana. Na ce na yi kuskure, ki yi haƙuri tun da ban kira ki a waya ba na san miki da haka. Sai ta yi fushi, ba ta yi mun magana ba, ta wuce gida ta ban mu a shago. Bayan safiya ya waye ne ta zo da safe ta ce, "Fatima, na sallame ki a wurin aiki, ki yi haƙuri ki je gida." Na ce dan Allah ki yi haƙuri ki bani a wurin aikin nan. Sai na fara kuka.
A cewar Fatima Mai Zogale, wannan ba shine karan farko ba da take nuna mata irin wannan, wanda hakan wasu ke kallon kamar hasada ce.
A cikin azumi mun samu matsala da Aisha, wani ya bani zannuwa guda biyu. Ta ce in bata guda ɗaya, ban bata ba. Ya ce in ɗinka ɗayan ba mahaifiyana ɗaya. To ban bata zani ba, shi ne da ya sa dalilin da muka ƙara samun matsala da ita, ta sallame ni a cikin azumi.
An ƙwace. Fati masu kuɗin zogalen muran nan ta yi mace. Fati dai ta ce duk guda makafi sun.
Bullar wannan ke da wuya ne uwar ɗakin nata ta dakatar da ita, duk da cewar ta musanta hakan.
Damuwan da ake ce wai na kore yarinya na akan Rara ya mata wakan zogale, ni ban taba koren yarinya na. Yarinyar nan dai ina zama, last month ne wani ya kawo mini ita, tana aiki tare da wata mata, aka kore ta. Suka roke ni in ɗauke ta, na ce mata harakan zogale nake yi, in za ta yi in dinga ɗauka, ina da wani branch a Yahuza Suya, sai su dinga zuwa suna saida da wata yarinya dina. To ni kwana 5 da ya wuce sai suka ce mai Rara ya zo ya sayi zogale, ya ci, ya ce zogalen ya yi daɗi, zai dawo. A jiya ina shagona a Gimbiya Street, wajen karye 11 ta zo ta ce mini za ta bar aiki gobe, tana so in biya ta. Sai na ce mata to dare ya yanzu Fati, ina zan samu kuɗi in biya ki? Kin san kasuwancin nan da kuke zuwa a Yahuza ba tafiya yake daidai tun azumi. Sai ta ce min ita dai tafiya za ta yi, za ta yi aure ranar Juma'a, za a darma mata aure, kuma ina da witness da yawa da ta gaya ma, ta ce za ta je ta yi aure gobe ranar Juma'a.
Jama'a da dama na ganin cewa akwai alamun hasada da suka bayyana ƙarara game da wannan batu. Ya zuwa yanzu dai zogale ya ƙara martaba a idon jama'a, ta yanda batu a kansa ya zama maudu'in tattaunawa a kafafen sada zumunta. Bayan wannan dambarwa ne kuma mawaƙin ya sha alwashin baiwa Fatima Mai Zogale jari.